Duk da ba a bayyana yawan bokayen ba, amma dai babu wata ƙididdiga a baya-bayan nan da ta ayyana yawan bokayen da jamhuriyar Nijar ke da su a halin yanzu. Ƙungiyoyin bokayen sun ci alwashin tura rundunonin aljannu ga duk ƙasar da ke yi wa jamhuriyar Nijar zagon ƙasa. Wannan ne jan kunnen da ƙungiyoyin bokaye da matsafa a jamhuriyar Nijar suka yi bayan ganawa da shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani. Kafar yaɗa labarai ta DW Hausa ta ruwaito cewa Janar Tchiani ya yi wata ganawa da bokaye da ke cikin jamhuriyar Nijar da ma wasu ƙasashen nahiyar Afirka domin su bayar da tasu gudunmawa wajen kare ƙasar daga duk wani shari da ake ƙullawa Nijar. Waɗannan bokayen dai sun bayyana cewa a shirye suke domin tunkarar duk wata ƙasa komi girmanta a nahiyar Afirka ko kuma wata nahiyar daban, muddin za ta yi ƙoƙarin ganin bayan jamhuriyar Nijar. Domin kuwa a cewar bokayen, za su yi amfani da rundunonin aljannunsu kan duk ƙasashen da ke yi wa Nijar zagon ƙasa. Wannan ganawar dai na zuwa ne bayan tattaunawar da Janar Tchiani ya yi da gidan talabijin na ƙasar RTN a ranar Kirsimeti, inda ya zargi Najeriya da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da baiwa ƙasar Faransa haɗin kai don shukawa jamhuriyar Nijar maƙarƙashiya. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.